Za mu tattauna a yau dama shine menene damuwa a gidan aure. Shine abin da muka ce za mu tattauna. Ni nake ganin gidan aure da yake da gidan soyayya, me ya kawo kuma damuwa a ciki? To amma dai tunda muna tare da Malam Abdulkadir Ahmad a daidai wannan lokaci, zai fara yi mana bayani. Amma maman ko maman Nana ce? Na ga Surayya, da Allah ku saka mic a rufe don gaskiya surutu ake. Maman ko Nana, salamu alaikum, maman Nana. Ya salam. To, to da Allah ki kashe mic ɗinki. Ki rufe mic ɗinki, hayaniya ce take fitowa daga wajenki. Yauwa, da Allah kowa ya duba wanda mic ɗinsa yake a buɗe ya ɗan danna kan mic ɗin, shi kenan ya rufe. Maman Nana, har yanzu baki rufe ba. Akwai lamba da na gani, to shi kenan. Malam, barka da shigowa. Malam, barka da shigowa. Salamu alaikum malam. Da Allah a kashe mic, dan Allah. Dan Allah ku kakkashe mic ɗinku, dan Allah. Gashi wajen mutum uku dai yanzu duk mic ɗinsu a buɗe take kuma ana magana wallahi. Malama Zara, da Allah ki kashe ɗayan dai namba ne ban sani ba, da Allah a kashe. Malam, kana ji na? Salamu alaikum. Salamu alaikum malam. Salamu alaikum. Yau wato malam, da Allah za mu fara, amma dan Allah duk wanda bai rufe mic ɗinsa ba, ga muna ga kuma wata nomba.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Yau wato na yi bayani akan cewar yau dama abin da za mu yi magana akai.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam rahmatullah. Kana ji malam?
Alaikum salam.
Baka ji? Salamu alaikum malam, baka ji?
Ina saurara, ina jin ki Hajiya.
Yau wato dama roƙo nake ta yi dai waɗanda ba su kashe mic ɗinsu ba, saboda in ana hira ta can magana kuma tana shigo mana nan. Dan Allah ai ƙoƙari a saka mic ɗin. Akwai mai namba ban san suna ba balle in kama suna. To mun yi magana akan cewa za mu yi magana ne.
Akwai mai lamba, akwai mai lamba sifili bakwai
Eh, namba ce ban ga suna ba na?
nine 070 six nine four seven H kashe mic aka.
Yauwa. Yauwa. To, to yauwa, da Allah duk wanda ya shigo a kashe mic dan Allah. To malam, mu fara kawai saboda lokaci yana tafiya. Za mu yi magana ne akan menene damuwa a gidan aure. Wannan shine batun da za mu tattauna a yau insha Allahu. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah a karo na biyu. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, batun da za mu tattauna a yau shi ma an sa shi a group mai albarka na wannan gida, wato menene damuwa a gidan aure? Menene damuwa a gidan aure? A ma'anar da dalilin da
Ya salam, ya salam, dan Allah a kashe waya. Ga wata dai ko Surayya ta ce da kuma mai wannan nambar, dan Allah ku saka ku kaɓa mic ɗinku sai ta rufe. Duk abin da za ku yi ku yi, ba za mu ji ba.
Allah 69 07069, dan Allah a kashe waya.
Ka ji ko?
Hajiya, a dinga cire, Hajiya, a cire wanda bai cire mic ɗin ba da Allah.
Gaskiya. Ai babu wani abin nan da ya kamata a ce na cire shi.
Hajiya, a cire shi da Allah.
Da babu, ba su ba da wani dama da za a cire mutum ba wallahi, amma zan ta bincikowa duk wanda ya fi shigo bai rufe mic ba wallahi zan fitar da shi har abada insha Allah. Mu muna so mu ƙaru, wanda baya so ya ƙaru ba dole ba ne ya shigo fa, ganin dama ce kawai da ra'ayi. Dan Allah mai 070 nan 69 ban san ƙarshen ba ya kashe mic ko ta kashe, na ce dan Allah. To in dai mutum ya ga girman Allah ya yi abin da ya dace to.
In ki buɗe
Malam, mu ci gaba kawai.
group ɗin za ki buɗe, ki buɗe group sai ki cire shi daga cikin group ɗin.
To. Kamar ma ya fita dan kan nasa.
Alhamdulillah.
Kawai mu ci gaba.
To masu sauraro, barkanmu da dare, Kamar yadda abu ya gabata cewar yau za mu tattauna akan menene damuwa a gidan aure. Lokacin da jagorar shirya jiya ta saka wannan abu a cikin group, ba 'yan cikin group da dama sun yi maganganu. Daga cikin mafi sha'awar magana shine wani ya ce ai damuwa a gidan aure tana da yawa, ba ma za ta lissafu ba. To wannan dalilin da irin wannan amsar shi ya ba mu haske muka ce za mu kalli wannan batu akan menene damuwa a gidan aure. Saboda yawan abin da muka fahimta shine gidan aure wani gida ne mai cike da damuwa da matsaloli da tashin hankali waɗanda ba za su ƙirgu ba. Har ma ake ganin a wani lokacin wasu su ga kamar dabara ce mutum ya zamansa ba aure ko mata ta yi zamanta ba aure saboda ta tsira daga damuwoyi na cikin gidan aure. To amma gaskiyar zance shine batun kamar ba haka yake ba, ko kuma batun yana da wata fuskar da za a kalla idan an biyo mu. Gaba ta farko da za mu ɗauka shine ɗan adam da duniya. Ɗan adam wata halitta ce wanda Allah ne kaɗai ya san cikakken yadda ya halicce shi. Ya samar da shi daga wasu abubuwa masu hikima ƙwarai da gaske, kuma ya gina shi akan wasu ɗabi'u masu banƙayi su ma. Ya saka mishi wasu halaye wanda shi da ya halicce shi, shi ya siffanta shi da waɗannan halayen. Daga ciki akwai jahilci da yawan musu, akwai rowa da san abun wani, li hubbul khairi la shadid, da gori da ƙorafi da tsoron talauci, sannan ya halicce shi da rauni. Waɗannan siffofi ne na ɗan adam da Allah ya halicce shi a kansu. Sannan ɓangare na biyu, Allah ya halitta duniya, sai ya halitta ta da wasu ɗabi'u manya-manya guda biyu. A cikinta ya ƙaddara akwai wani abu da yake bayarwa kai tsaye ba tare da sanadi sababi ba, a'a yana ba da shi ne bisa mashi'arsa. Sai ya bar wasu ɓangarori na duniya ko na abubuwan duniya waɗanda ƙoƙari ne yake sawa a same su. Misali, iska, numfashi da muke yi, da rayuwa da Allah ya bamu, duka ya bamu ba don ƙoƙarinmu ko don wani ƙwazonmu ba. Amma sai ya saka arziki a duniya da kuma ragowar a kayan alatu, dukansu ya sa musu sababin da ake bi gun neman su. To a cikin gun neman sababin nan, idan muka haɗa da ɗabi'ar ɗan adam da yake da son kansa, da rowa da roƙo, da tagagari da rauni, sai zama yana neman waɗannan abubuwa gwargwadon iliminsa. Har hadisai suka tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewar ɗan adam yana tafi imani ne kaɗai yake hana shi rayuwa bisa son zuciyarsa. Hakanan ayoyin Alƙur'ani suka tabbatar da haka. Wannan tushiya da muka gina tana gaya mana cewa ashe lokacin da kake mu'amala
Allah ka yanka ni ma ka ɗan samu.
Lokacin da ka zo mu'amala da ɗan adam ɗan uwanka, kowace iri, ka sa ran ganin waɗannan halayen da Allah subhanahu wa ta'ala ya gine shi a kai. Kuma waɗannan halayen baya nufin akwai matsala ko akwai damuwa. Wannan shine shimfiɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, yake cewa lallai mun halicci ɗan adam fi kabadin, a cikin kujiba kujiba. To wannan ɗabi'ar ta ɗan adam yana cikin kai komo ne gurin samar wa ransa abin da yake biyan buƙatarsa.
Wannan kujuba kujubar abubuwan da za a ci karo da su gishiri ne na rayuwa. Su ne sabubban da muka faɗa Allah ya gindaya ko ya saka su gurin samun ni'imomin da ya ajiye a duniya. Lokacin da muka ɗauki waɗannan sabuba suka zama kamar kayan azaba ne, ko kuma damuwa ne, ko wulaƙantuwa ne, ko matsala ne, to mun fahimci duniya ba a irin fahimtar da ya kamace ta ba. A'a, sunnar ta ce haka, a haka Allah ya gina ta, kuma a haka take min yau mahalakatin duniya. To yanzu sai mu dawo gidan aure. Idan mun ce gidan aure, menene gidan aure? Gidan aure da yawan zance yana tafiya akan gini ne wanda aka gina shi da bulo da siminti aka yi mishi rufi. Shi ne ma'anar farko. To nan amma ma'ana gama gari ce. Gidan aure shine duk inda mata mace da namiji suke zaune da sunan ma'aurata, wannan gurin ya zama gidan aure. Ko da ko gidan nan bukka ne ko wani abu da ya kama da haka. Amma duka girman gini da komai, kuma mace da namiji suke zaune ko namiji shi kaɗai, wannan gidan ba sunansa gidan aure ba. Wannan shine gidan aure. Sannan na biyu, idan mun dawo su ma'aurata. Su kuma ma'aurata sun haɗa mutum biyu mabambanta jinsi a ɗabi'a ko kuma ma'ana ta kusa da addini. Wasu sun ɗauka cewa aure kawai alaƙa ce tsakanin wasu mutane guda biyu mahankalta ko to amma shari'a ta ce mabambanta. Wa'innan mutanen bambancin jinsinsu ya canja musu ɗabi'unsu. Daga cikin mafi girman bambancin ɗabi'u su ne kamar haka. Daga cikin ɗabi'un da mace ta siffanta da shi shine rauni da Annabi mai faɗa a cikin hadisinsa ingantacce. Yake cewa mata suna da rauni saboda su an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari, kuma mafi karkatar ƙashin haƙarƙari daga nan aka halicce su. Suka ce idan ka nufaci mafi karkatar ƙashin haƙarƙari daga nan aka halicce ta, to rauni kenan da take buƙatar tallafi. Sannan na biyu, tana da rauni na tunani, wanda tunaninta Allah ya gina shi gwargwadon aikin da zai bata na raino. Sannan na uku, daga cikin siffofinta take ɓanta da su akwai kishi. To waɗannan abubuwan guda uku suna sawa ta yi halayya kamar haka. Daga cikin manya-manyan halayyar akwai mita, akwai ƙorafi, akwai neman buƙata. Waɗannan ba a raba su ga dukkan mai rauni. Shi yasa manazarta ɗabi'ar ɗan adam suka ce daga cikin raunin mace yana ciki abin da Bahaushe ya ce mace kamar allo ce, sai da jingina. Komai take yi tana buƙatar wanda zai fassara mata wannan abin ta fahimci ya duniya take ganinsa. Manazarta suka ce ba account ɗinki za a sa ba, don Allah a kashe media. Nadiya, a kashe media. To daga ciki sai masana suka ce
A'a, na baki.
Sai masana suka ce daga ciki akwai a daga cikin wannan abin da ya saka yake sa su ɗabi'unsu wa'annan guda uku da aka halicce su.
Zan baki na ce.
Magana da shi ba.
Dan Allah, 0H146 ta kashe mic. Dan Allah. Daga cikin ɗabi'un sai zama akwai ɗabi'u wayanda suke tana kallo ne da kallon al'umma, tana ji ne da kunnuwan al'umma, tana cikar abinta yana cika ne da maganganun wasu. Wannan sai ya saka kullum tana buƙatar confirmation daga gurin mutane. Mafi girman mutum da take buƙata shine mijinta. Da yawan lokaci maza suna yin ƙorafi da cewar mata suna cewa ba sa godiya, ko kuma mace tana mita ko tana me. Ba mita ba ne, amincewa ne da kai da kuma buƙatar wancan abinci na rauni da zuciyarta take da shi. Sannan dangane da ɓangaren maza, maza suna da ɗabi'u na son girma da gudanar da iko. Wayanda suke da nazari mai ƙarfi gurin tarbiyya sukan gane ɗabi'un ciki, ɗabi'un 'ya'ya tun daga yanayin ciki. Wannan yake tabbatar mana cewar dukan abin da namiji zai yi a gida, babban abin da ya fi so shine isa da taƙama da nuna ya iya. To waɗannan abubuwa guda biyu na mace da namiji sai ya saka aka ɗora kowanne nauyi ko kuma aikin da zai yi a zamantakewar aure. Kuma Allah ya saka kowa aikin da ko da bai yi aure ba, aikin nan yana kansa na wajibi. Daga cikin aikin namiji shine kafaya, ɗaukan nauyi, ɗaukan ɗawainiyar mace, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, gurin zama. Kuma gata tana da waɗancan ɗabi'un. Sai Allah ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Sai aka ba su cikakken hankali da kaifin ƙwaƙwalwa da zai iya haƙuri da waɗancan ɗabi'un kuma ya sauke wannan nauyin. Har manazarta ɗabi'ar ɗan adam suka ce lokacin da namiji yake jin daɗi, mace tana ɗaukan ɗawainiyarsa, to ɗabi'arsa ta gurɓata, hankalinsa ya ɗan raunana, ya samu ma. Amma idan yana cikin hayyacinsa, ko da yaushe ya fi son ya bayar, ya ciyar. Shi ya saka manazarta suka ce ita kuma mace a ɗaya ɓangaren, duk inda ta kai da shaja'a, baya mata daɗi ɗaukan ɗawainiya. Shi yasa har suka yi wani nazari suka ce mai yawan ɗaukan ɗawainiya aurenta baya zama lafiya sosai, saboda ba ɗabi'arta ba ne, ba kuma haƙƙinta ba ne. Lallai za ta yi gori, za ta yi cin mutunci wataran akan nauyin da ta ɗauka. So wannan kenan. Na biyu, ita kuma mace daga ɓangarenta sai aka ɗora mata nauyi na biyayya. Ita kuma biyayya a gurin wanda yake jin ya isa. Lallai wanda yake jin ya isa, idan za ka bi shi, zai ci gaba da nuna isa ne domin zuciyarsa ta samu abinci, ta samu kuma gamsuwa daga abin da take kwaɗaituwa gare shi. Wannan shi kuma yana sa cinkishewa da damuwa da ƙosawa a zuciyar mai biyayya. Duk da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin mabambanta ayoyi har da hadisin ma'aiki wanda Annabi yake cewa mafiya jarraba, wanda aka fi jarraba a cikin mutane shine mafiya kusanci da Allah. Su ne annabawa, summa al-afdalu fal afdal, ko kuma waɗanda suke mafifita makusanta Allah. Ma'ana, gwargwadon ɗa'arka ga Allah, gwargwadon irin jarraba da zai ma. To wannan sunna ce na biyayya. Duk wanda ake wa biyayya yakan yi wasu ɗabi'u domin tabbatar da cewar biyayyan nan da ake masa ta gaske ce, ko ko ana cin tuwo ne domin zaƙin miya. Wannan wata shimfiɗa ce wanda a kanta za mu ɗoro misalai na damuwa da muke son mu faɗa domin mu warware abin inda insha Allah za.
Abubuwa sai ya saka kullum namiji yana cikin damuwa ta ya zai ɗauki ɗawainiyar iyalansa. Yana rayuwa wani ta hannu baka hannu ƙwarya, wani ta yake halal yake haram, amma matarsa batta nuna gamsuwa, amma matarsa kullum tana nuna gazawarsa, amma matarsa kullum tana faɗar abin da bai ba, amma matarsa kullum tana butulci. Sai wannan ya saka zuciyarsa a cikin tsanani da damuwa, ya ga wai auren meye ribarsa a ciki. Me ya saka ya fahimci haka? Saboda ya mance gabatarwar mu ta farko, ma'ana ainihin ɗabi'ar ɗan adam. Matar 'yar adam ce, da ɗabi'ar ɗan adam gama gari da kuma ɗabi'ar mata. Su wanda ba ta yi haka ba, rashin yin haka shine damuwa, amma yin haka kamar kwando ne ya zubar da ruwa. Idan wanda ya aure ya fahimci ɗabi'ar ɗan adam da kuma gini da tsari da Allah ya ɗabi'anci mace a kai, to wannan ɗabi'ar ba zai ganta a matsayin damuwa ba. Dukanmu Allah ya mana mafi girman ni'ima, amma kullum neman ƙari muke. Har ta tabbata Annabi Musa yana cewa rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, abin da ka saukan min na alheri ina neman ƙari. Komai da Allah ya mana ƙari muke nema, wannan baya nuna butulci da raina abin da ya mana. Sannan daga cikin ɗabi'un mace da muka faɗa, suna cikin ɗabi'unta jin mallaka na duk abin da take amfani da shi ko take amfanuwa da shi. Hakan yana saka bata ganin girman alherai kamar yadda shi mai yin alherin yake ganin girmansa. Sannan daga cikin ɗabi'un da yake rinjaya har ta saka maza su ji wannan, mace kullum tana kallon haƙƙi da Allah ya ɗora a kan mijinta a matsayin sauke shi, ba birge ta ba ne, a'a sauke nauyi ne da Allah ya ɗora masa wanda bai ma gama yi ba. Shi kuma namiji yana ganin duk da Allah ne ya ɗora yin, amma ita ya kyautatawa, kuma ko Allah yana son godiya ga wanda ya kyautata. To wannan sai saka damuwa, sai saka shiga wani irin yanayi da za mu ga kamar wannan abun wannan damuwa ne a gidan aure. To amma a haƙiƙanin gaskiya wannan ba damuwa ba ne, ɗabi'a ce ta ɗan adam da duniyar da Allah ya halicce mu a kai, kuma akan haka Allah yake mu'amalantar mu. Ya tabbata a cikin hadisi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi wa wasu sahabbansa nasiha cewa su dinga tashi sallar dare. Sai sahabbin yake cewa ran yana hannun Allah, in ya so sai mu tashi. Ma'ana sai ma'aiki bai yayi dariya yake cewa lallai ɗan adam yana da musu, yana kuma da jahilci. Wannan ma'aiki yana tabbatarwa cewar wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Hakanan wani yana kaiwa makura gurin kyautata matarsa har ya wuce waɗannan haƙƙoƙi na wajibi, musamman lokacin da yake son ƙarin aure. Idan ta taso da fitintunu da ɓacin rai da maganganu marasa daɗi, sai ya samu yana kafa hujja cewar ba abin da ban mata ba, amma kuma don butulci na mata ga irin ɗabi'un da take yi. Sai dai kash, ya mance cewar daga cikin ɗabi'unta na zanen dutse akwai kishi. Ɗaya daga cikin matan babban gida lokacin da ma'aiki zai aure ta, sai ta ce ina da matsaloli guda uku, ina da kishi, kuma ina da ‘ya'ya, ina da shekaru. Dukansu abubuwa shekaru da ‘ya'ya, sai ma'aiki ya ba da mafita na gaba ɗaya, ya ce ai ‘ya'yanki ‘ya'yana ne, shekaru kuma ni ma ba na yau ba ne. Amma na uku wato kishi, sai ce zan miki addu'a Allah ya rage miki. Wannan sai ya nuna ashe dan ta yi kishi ba wani abu ne sabo da zai sa ya ga riga ko ya kawo cin mutunci Ko ya zama damuwa ba. A'a, ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un da aka gine ta a kai. Har ma masu hankali, lokacin da mata ba ta yi kishi ba, sanda zai ƙarin aure ko wani abu, yana tsorata da kuma tunanin ko shaiɗan ya yi riƙo da hannunta za ta aiwatar da wani mummunan abin ne. Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Hakanan yawan kawo buƙatu da yawan mutane, musamman a wannan yanayin, suna ganin babbar damuwar aure kenan da nauyi, mace ta yi ta kawo buƙatu da rashin ganin yanayin da kake ciki. Haka to Allah ya gini ɗabi'ar mu ta 'yan adam ma gaba ɗaya. Ko da yaushe mai buƙata yana kallon buƙatarsa ne, ba buƙatar waninsa ba. Babu wanda yake kallon halin da waninsa yake ciki lokacin da yake da buƙata a gurinsa, illa man rahima, sai kaɗan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu rahama. Sannan kokawa akan larura duk ƙanƙantarta, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, idza massahu shar jazu'a, haka ɗan adam yake, idza massahu alkhair manu'a. Duk kyautata da za a yi wa ɗan adam, zai iya ɓoyewa, zai rowa, zai ma hana sanar da kowa. To don matarka bata faɗi alherai ba, to lokacin da aka yi abin da bata so, lallai za ta koka. Ɗabi'a ce ta gama garin mace, ba damuwa ba ce. Shi yasa Allah ya ce illal musallin, sai ma'abota addini ne da addini ya tasiri a ɗabi'unsu suke iya gyara wannan. Wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan daga ɗabi'u da suke kawo damuwa a gidan aure, wacce daga ɓangaren maza. Kafin mu shiga ɓangaren mata, za mu faɗi wata larurar ta gama gari da muke ciki guda biyu. Ta farko, akwai larura ta kuma nauyi, ɗaukan ɗawainiya. Ba matar ce ta raina ba, ba komai ba, amma rayuwa da wahala. To lallai da to wannan ma damuwa ba ne. Tajriba na yau da gobe ya nuna namiji ko baya gidan aure yana da ma kafin cika a matsayin namiji. Dukan namijin da ya zama kansa yake iya ɗaukan ɗawainiyarsa, to ba a lissafa shi a cikin mazaje ko da a dabbobi ne. Tabbataccen abu shine ko a dabbobi ana gane namiji ne ta fuskar hidimtawa wannan iyali da yake ciki. Mai lamba 07668 1, dan Allah a kashe mic. So wannan yana ciki. So shi ya saka ko kai sharar kasuwa ne ko kai ta masallaci, baka da zaɓin da ya wuce haka. Duk wahalar da ka gani ta lura da iyali, to in ka lura za ka ga wanda ma bai da iyalin yana da wahalar lura da kansa, kuma ba shi da mustaƙabali. Gobansa bata da kyau. Kai da kake sa ran da fata da addu'ar Allah ya albarkaci wannan iyali don su ji kanka, to shi kuma ba shi da wannan fatan. Ko kake yin tawassali da ƙoƙarinka gurin Allah ya tausaya maka kai ma, to shi kuma ba shi da wannan dama wanda ya zama iyakansa yake dogara. Sannan na biyu da na ce zan faɗa kan mu tsallaka na mata shine butulci na iyalan. Ya zama ka gama wahalta musu, sanda rauni ya zo kuma sun barka, shi ma ba damuwa ba ne. Yi wa iyali hidima yi wa kai ne, kamar kiwo ne wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce dukkaninku makiyaya ne, kuma dukkaninku Allah zai tambaye ku kiwon da ya baku. Saboda haka iyalinka, yadda hadisi ya ci gaba da faɗa, ababen kiwo ne a gurinka. Ke ma mace, gidan mijinki abin kiwo ne a gunki, kuma abin a tambaye ki ne a kansa. Wannan yana ɗaya daga tushiya na matsaloli da muke samu a gidaddajinmu, muke ganin su a matsayin matsala ko damuwa. Sai dai kuma kash, Gishirin rayuwa ne kuma abubuwa ne da ba a iya guje musu. Karkarewar mu shine duk ɗabi'ar da take sa ka damuwa da matarka, ka duba ka ga a duniya ita kaɗai ce da wannan ɗabi'ar a mata, za ka ga ɗabi'a ce gama gari, to ba a saka ta a cikin damuwa har ta zo kuma ta ya raba ku da rayuwarku, kamar yadda za mu faɗa a ƙarshen tattaunawarmu cewar ka raba rayuwarka da damuwa tun kafin damuwa ta raba ka da rayuwa. Sai ɓangare na biyu, da yawa daga cikin mata suna cewa damuwoyi na gidan aure suna da yawan da ma ba za su lissafu ba. Wasu su ji zuciyarsu kamar za ta fashe, wasu su ji kamar sun mutu ko za su mutu, wasu su ji garam kamar su kashe auren, wasu su ji wani abu mabambancin wannan. To wannan ma ya samo asali ne daga rashin la'akari da ɗabi'a da Allah ya gina ɗan adam a kansa, musamman namiji, da kuma ɗabi'ar duniya da Allah ya gina. Sannan da yadda Allah ya tsara zai ɗabi'anci ɗan adam a kai. Allah ya tsara cewa gidan duniya gida ne na jarabawa. A yahsaban nasu an yatarku an yaqulu wa hum la yuftanun. Kuna jin za a bar ku don kun ce kun yi imani ba tare da an jarabe ku ba? Ba za a bar ku ba. Wannan idan tushe ne ya kamata mata a mai da hankali ƙwarai da gaske gurin sauraron sa. A Bahaushe, lokacin da mace ta yi aure ko kuma za ta yi aure ko ake tattaunawa akan aure, akan ce aure yaƙin mata. Ma'ana wata gwagwarmaya ce wadda a nan ne mace za ta gina rayuwarta da za ta samu gurin da za ta rayu lokacin da ƙarfin ta ya ƙare. Manazarta suna raba rayuwar mace gida uku. Ɗaya ta farko rayuwa ce da Allah ya ba ta wasu iyaye da za su lura da ita ba tare da ta yi musu aikin komai ba. Sannan na biyu shine rayuwa ce da ita kuma za ta yi ta tare da wani wanda zai mu'amalance ta gwargwadon amfaninta a wajensa, shine shekarun aiki. Sannan rayuwa ta uku, an ƙaddara wasu ne za su lura da ita gwargwadon yadda ta lura da su sanda tana cikin rayuwarta ta tsakiya, wato rayuwarta ta aiki. Su ne 'ya'ya da ta tarbiyyanta. Tana rayuwa kaga da iyaye, sai ta yi da miji, sai ta yi da 'ya'ya. To inda muke samun matsala shine sai mu hargitsa abubuwan, mu dinga ɗauko na wani gun ana sa shi a wani gurin. Misali, sai mace ta yi mafarkin za ta samu rayuwa irin ta gidansu a gidan mijinta, ko kuma za ta samu rayuwa irin rayuwar da ta yi sanda tana da rauni, Allah ya bata masu lura da ita. To sai ta ga a shekarunta ma na aiki tana buƙatar a ci gaba da lura da ita, lura na gaba ɗaya. Wannan sai ya karyar mata da zuciya idan ta ga akasin abin da take tsammani. Wannan mata suke ganin akwai damuwa a gidan aure saboda suna da tsammanin warabbuka, wai malam ya ƙi noma don hatsin zakka. Suna sa ran yadda iyayensu suka ji kansu, shi ma wannan miji zai ji kansu kuma ya tausaya musu, sannan in sun tsufa ‘ya'yansu su ji kansu. Da za su yi lissafi za su ga yaushe ne muka yi aiki, an ɗauke mu an ba mu tirenin a matsayin ‘ya'ya, mun girma mun zama iyaye, ko muna so a ci gaba da kula da mu, sannan in mun tsufa a ci gaba da kula da mu. Wannan ko mustahili ne a rayuwar duniya. Wannan shine tushe da yake sawa mata duk ƙanƙantar abin da suka ci karo da shi sai ya zama musu matsala, ya saka su a damuwa. To, na uku shi ne shi kansa aure. Da yawan mu muna zata aure wani abu ne na morewa. Yadda aka cakuɗa bikin aure da aure, sai muke ɗauka zaman auren shi ma bikin ne.
Wanda ba haka ba ne. Yana ɗaya daga manya-manyan kurakuran da muke. Mu ɗauka sanda aka yi murna, aka yi farin ciki, aka yi raha da tashewa, to kuma shine dawwama. Sanda mu'amala ta haɗa mu ta neman aure da ƙoƙarin faranta juna, sai mu ɗauka wannan ce rayuwar ta dindindin. Bayan kuma duniya bata taɓa dawwama a cikin wani hali guda ɗaya ba. An tambayi wata mai hikima cewar menene aure, sai take cewa aure is an adoption of well-grown man who can no longer be handled by his parents. Shine suka ta ce wai ai aure shine ɗaukan ɗan riƙo wanda iyayensa ma sun ya gagare su, to ki ɗauke shi a matsayin ɗan riƙo shine aure. Wannan yana da kinaya da cewar aure wata mu'amala kika ƙulla tsakaninki da wani da yake jin shi mutum ne da zai yi abin da ya ga dama da rayuwarsa. Ashe tsammanin aure kamar ɗaukan yaro ne na raino, kuma yaron dolen da ba shi da iko na yin wani abu, yana ɗaya daga manya-manyan kurakurai da suke kawo abu in ya faru ba yadda muka tsammace shi ba, sai mu ga kamar akwai damuwa a gidan aure ko akwai larura. Daga cikin manya-manyan misalan damuwa na gidan aure da mata suke kallo ko suke kokawa a kansa shine ɗabi'un namiji. Wani ya zama mai fushi, mai bala'i, mai cin mutunci. Wataran ma wasu takan koka da ɗabi'un mijinta lokacin da ya zama solo biyo. Duk da dai ba kasafai suke kukan ba, domin wannan ɗin yana ba su daɗi kuma su ga kamar sun samu mijinta ce. Kan haka ba za mu mai da hankali sosai a kansa ba, za mu kalli ɓangaren kaushin ɗabi'a da kaushin hali wanda yake saka mata a wani mummunan yanayi har su ga aure. To wannan kaushin hali da kaushin ɗabi'a, manazarta suka ce mijinki wata ce ta haife shi, ta tarbiyyance shi da wata irin tarbiyya da baki sanya aka yi ta ba. Shi ya saka tsammanin wara kuka ne da kuma sa kai a wahala, sa ran sai ya yi irin ɗabi'ar da ke so. Iya abin da yake so a gunsa shine inuwar aure, domin ke ma ki haifi naki 'ya'yan, su kuma ki musu tarbiyya irin tarbiyyar da kike so ki mora lokacin da kike da rauni. Sannan na biyu, ana samun takun saƙa da maza a shekaru 20 ne na aure a mafi yawan lokaci. Sai dai idan an kasa mu'amalantar shekarun, to sai su matsalolin su wuce wannan shekarun su zama na dindindin. Misali shine mace tana buƙatuwa, cikakkiyar buƙatuwa ga mijinta a shekaru 20, amma daga nan komai yana ja da baya. Tana idan ba shi baya hira, yana zama a waje, in dai Allah ya albarkace su a shekara 20 za ta sami 'ya'ya abokan hira, wanda rashin zamansa ba larura ba ne a gurinta. Idan yana da kaushin hali, a shekara 20 ta sami 'ya'yan da ta tarbiyyance su sanyin hali wanda za ta samu jin daɗi a gurinsu madadin wanda ta rasa wancan. Hakanan abubuwan suke tafiya har dangane da ɗawainiya idan mun zo kanta. Kan haka siffofi da yawa suna saka namiji ya zama mai kaushin hali, mai kaushin ɗabi'a. Sayyidina Umar ta tabbata daga gare shi asa ya ce ka ba mutum mutum abu biyu, sannan ne za ka gane haƙiƙanin ɗabi'arsa, ka ba shi kuɗi ko mulki. To namiji duka Allah ya ba shi waɗannan abubuwan guda biyu a mu'amalarsa da gidansa a mafi yawan yanayi. Shi ne breadwinner na gidan, ma'ana shi yake samar da abinci, sannan kuma Allah ya ba shi ƙarfin iko fiye da na mace. Wannan suna ɗaya daga abubuwan da mata za mu kalla cewar idan ya wasu ɗabi'un mu dinga jin tsoro, mu dinga jin tausayi, mu daina kuma saka ta a zuciyarmu. Lallai mu ma, kuma mata kuna nuna iko akan 'ya'yanku wani lokacin fiye da ikon Da miji yake nunawa akan matarsa. Da yawan mata suna fahimtar ɗaci da damuwa da miji yake shiga ne lokacin da 'ya'yansu suka fara kaiwa shekara 10, musamman mata in suka fara musu musu da musayar zance da su, sai rayuwar ta daina burge su har su ga wani abu ne na daban. Allah muke roƙo ya datar da mu. To dangane da kakkaufan mu'amala kenan, kiran shi ne mata a daina ɗaukansa a matsayin wani abu ne na kayan gabas ko damuwa. A'a, kullum yassiran lima khuliqa, kowa yana ɗabi'arsa ne. Yanzu abin da ya rage, ke wane irin ɗabi'ar kika yi lokacin da mijin ya zama mai kaushin hali? Da yawan mata suna bari kaushin halin mazajensu ya shiga cikin ɗabi'unsu, kafin su fahimta su ma sai su ga sun koma masu kaushin hali. Sannan abu na biyu, kamfar hannu da rashin ɗaukan ɗawainiya. To shi ma wannan yana cikin manya-manyan damuwa da wasu matan suke ganin gara su tafi su zaman kansu don su san ma ba su da aure. Sai dai kash, sun manta ɗabi'ar ɗan adam ne da Allah ya ce da dukkan abin da yake sammai da ƙasai zai zama na ɗan adam, da ya hana, da ya kame domin tsoron talauci da rowa. To ashe ɗabi'a ce ta ɗan adam dagewa da ririta kuɗi da kuma kamfar hannu. Kuma a mafi yawan lokaci idan mata aka yi nazari, za mu ga tafiyar da abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mata albarka, ka zauna wani yana baka abu har tsawon rayuwa, wannan ba ƙanƙanin jarabawa ba ce. Ya saka wata ran ko kwata ce taku ta bi ta gidan ƴan ta bi ta gidan maƙota, wata ran za ka ga yana jawo tashin hankali da lalacewar al'amura saboda daɗewa da kuma yau da gobe. Shi ko wannan namiji Allah ya ƙaddara masa ɗaukan wannan ɗawainiya, to lallai dan an samu tasgaro ko wani abu, ba wai rashin imani ne zalla ba ko kuma damuwa ce da za ki kashe kanki ba. A'a, daman haka Allah ya gini ɗan adam, haka kuma ya ɗabi'antar da shi. Wasu matan sukan kafa hujja, ai haƙƙinsa ne kuma Allah ya ɗora masa. Kuma wacce ta faɗa haka, da za ku yi hira sai ta ce mijinta wataran baya sallah ma guda 5 a kan lokaci. To ga mafi girman na sallah ma ya tozarta shi, sai kuɗin cefane ne in ya tozarta za ki ga ya zama kafiri. Har ki saka wa kanki damuwa, in babu wannan damuwar, abin da ya kamata shine fahimtar yanayin da mutane suke ciki. Akwai mazan da da yawa suna yin kaushin mu'amala ne a wani lokaci ko in sun shiga wani yanayi. Sannan haka nan sukan yi kamfara a wani yanayi ko don wani dalili na rayuwa. Musamman wanda mazajen suka kai shekara 60, in suka zama masu matse hannu, za ki ga to ɗiban kuɗin zai tafi da su lahira. A'a, an ƙaddara masa ya wa 'ya'yansa tanadi ne da kuma magadansa. Wannan yana ɗaya daga tushe na biyu da mata suke fitar da mafi yawan damuwar da take cikin aure a cikinsa, wato rashin ɗaukan ɗawainiya. Daga ciki abin da za mu lura da shi shine abin da muka faɗa a farkon shiri, rayuwarki rayuwarki ce. Ki raba rayuwarki da damuwa ko damuwa ta raba ki da rayuwa. Wannan shine cikakken abin da za a yi la'akari da shi gurin wani ganin wani abu. Sannan abu na uku, akwai ɗabi'ar family ko kuma ɗabi'ar gado. Akwai gidajen da idan mutum ya fito a kai, akwai wasu ɗabi'u na daban da ake sa ran zai yi su ko danginsa za su yi. To lallai mata a lura, wa'innan ɗabi'u ba matsala ba ne, gishirin rayuwa ne, na ki fahimce su kuma ki san ya za ki zauna da su. Allah ya haɗa ku by accident, shi ya saka ake manazarta suke cewa idan mace ta yi aure, kamar ta canja iyali ne, ta ciru ne daga cikin iyalanta da suka ɗau ɗawainiyarta zuwa sabon family.
inda kuma za ta gina tata rayuwar da rayuwar watanta. Ashe wajibin da yake kanta shine ta fahimci yanayikan da yanzu ta riski kanta. Shi ya saka ba a ba da damar yi mata auren da har za a kai ta ba sai tana da tamyizi, alal aƙalla za ta iya bambancewa kuma tana da hankali da 'yan shekarun da ta fara zama mace. Ba a yi mata an ƙaddara cewar idan uba ya haifi 'ya ta zama matarsa ba, a'a, sai aka ba ta dama kan ta zama mata har ta zama mai hankali, wanda ya kamata hankalin ta yi amfani da shi gurin warware wa'innan abubuwan a cikin ruwan sanyi. Wa'innan su ne ɓangarori guda biyu idan mun kalle su. Muhimmin saƙon da yake cikin tattaunawar mu ta yau shine duka abin da yake a wajen gidan aure in ya zama matsala, a gida ma yake zama matsala ma. Alaƙa tana canjawa abu suna daga wani abu zuwa wani abu. Wannan sananne ne a dukkanin rayuwarmu. Da yawa mukan ɗauki mataki, amma lokacin da muka fahimci dalilin da mai aiki ya aiki, sai mu janye matakin da muka ɗauka, kuma ma mu masa uzuri ko kuma mu ba shi mafita akan yanayin da ya tsinci kansa. To lokacin da mace take zama da mijinta, muhimmin abun shine ta lura da ɗabi'unsa kuma ta lura da abubuwan da suke da tasiri a ɗabi'unsa. Idan ta yi wannan hikima, lallai ana sa ran za ta samu sauƙi na duk wasu abubuwa da suke kai komo. Sannan za ta iya tsayuwa a bigirenta ta yadda ba za ta damu ba lokacin da wani abu ya faru ta ga kamar an ƙasƙantar da ita. Sannan daga ɓangaren maza, daga sanda ka ji Allah ya ce kiwo aka baka, to ka san abin kiwo abu ne da dole wanda zai kiwace shi ya fi shi hankali da hangen nesa. Mayar da gidan aure dandali na sa'insa da musayar zance da musu ba riba ce ga jagora ba, rainar da kanka ne da wulaƙantar da kanka. Mafi yawa sukan ce matan ba sa jin magana sai an haɗa da ɓacin rai. To wannan gazawarka ce wurin koyon dabarun mu'amalantar macen har kake ganin mara hankalin da sai an dake ta ne ko sai rai ya ɓaci. A'a, kowane ɗan adam da tsari da salon da ake iya mu'amalantarsa a zauna lafiya kuma a samu abin da ake so a wajensa. Shi ne wannan yake wajabta ga maza dole su fahimta gidan aure ba wata damuwa a cikinsa, sai dai ana haɗuwa da ƙalubale wanda idan an amfani da shi shine gishirin da zai gina rayuwa, gishirin da zai tabbatar muku da zaman lafiya da kuma jin daɗi. Ma ƙarƙarewa Hajiya shine babu damuwa a gidan aure sai abin da muka ba wa sunan damuwa. Duk abin da ba mu ba shi sunan damuwa ba, za mu iya rayuwa da shi har ma mu ci riba ko kuma mu zauna lafiya ko kuma mu wuce gurin ba tare da mun san mun wuce ba. Daga ciki labarin da muka taɓa bayarwa a wannan dandamali, wata ta ce tana jin daɗi da mijinta ya mata kaushin mu'amala, hakan ya hana 'yan mata da zawarawa zuwa kusa da shi saboda ba ma fuska, wanda a zahiri za a ga kamar wulaƙanci ne ko kuma tozarci ne ko matsala ce idan miji ya siffanta da wannan abu.
To.
Na ƙarƙarewa shi ne dukkan abin da za mu gani wahala ne ko tashin hankali ne ko damuwa ne har mu ga gidan aure gara a fita daga cikinsa, to ba mu kwatanta ribar da muke samu a gidan aure ba ne. Daga cikin manyan ribobi.
A gidan aure ne kaɗai za ka samu ɗa na halal wanda ba zai ƙyanƙyamin a jingina ka da shi ba. Sannan na biyu, tushiya masomin dawa. Daga gidan aure ne ake samar da tushiya wacce da ita ne ɗan adam yake ci gaba da wanzuwa. Sannan na uku, a gidan aure ne ake samun waɗanda ake sa ran su ji ƙanka lokacin da kai rauni. Sannan na huɗu, a gidan aure ne ake zama na mutunci. Ko da miji ya mutu ya bar matarsa, tana ci gaba da amsa sunan matar wane ce. Wannan hakan yana ba wa mutuncinta katanga. Haka shi ma namiji yana shiga raunin da dole sai ya koma gidi lahira da ƙarfinsa da komai. In ma'aikaci ne zai zama pensioner, idan ko ba ma'aikaci ba ne ɗan kasuwa ne, zai kai raunin da yake buƙatuwa ga iyalinsa su yi masa mafi girman abubuwan rayuwa. Akan haka, idan ya ga waɗancan hidima da kujiba-kujiba wanda ya kamata a kalle su a matsayin ƙalubale, ya dinga yi musu kallon matsaloli, to duniya za ta wuce shi kuma zai kasa ya fahimci menene manufa tafi da gini da Allah ya yi wa rayuwa ya maganta. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mafi sani. Taƙaice, gida, mu daina kwatanta gidan aure da wajen aure. Kusancin ya bambanta, bambanci na bambancin da ya kai ma baina samawati wal ard. So ba duka abu ne in an ma a waje ya zama laifi a gida ma yake laifi ba. Ba duka abu ne in ya ɓata ma rai a waje ya kamata ya ɓata ma rai a gida ba. Ke ma haka ƴar uwa mai albarka, ba duka
Waldo zan tara muku
da ya tayar miki da hankali ko ya sa miki abu ba ne yake matsala. Wani abun ana koyon rayuwa daga abu mara daɗi da ya samu a cikin rayuwarmu. So mu ƙarfafi junanmu kuma mu tsaya da ƙafarmu. Ba ka da matsera da za ka gudu in dai kana raye, sai ka haɗu da cikakken ƙalubale da kuma rashin jin daɗi. Mace idan ta kashe auren ma haka za ta sha hantara da kuma yi mata wani gani-gani. Haka kan tai auren in tai shekaru da yawa, haka nan zai zama ana kwatance da ita. Nan ma kuma wata rayuwa ce, rayuwar zawarawa mai cike da ƙalubale, wanda babu wacce ta taɓa barin ɗakinta ta ce tana jin daɗi yanzu fiye da rayuwar ɗakinta ko ta samu makamanci ko namiji ya yi wannan. To da haka abubuwan da suke faruwa a gidan aure ba sunansu damuwa ba, mu daina bari suna damun mu. Sunansu issues, sunansu ƙalubale. Kuma in dai muka tsaya za mu haye da yardar Allah, zai zama mana alheri kuma za mu samu sanyin rai, mu sami damar da za mu iya mu'amalantar iyalanmu da kyautatawa. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mafi sani. Muna da sauraro, ina ga sai a buɗe dama ko da masu waya ko ƙarin bayani. Allah ya datar da mu.
To alhamdulillahi, mu dai a yau ƙalubalenmu shine wato rashin kashe waya. Muna jin koke-koken yara, muna jin waya, muna jin kaza, muna jin kaza. Gaskiya sharaɗi ne a cikin wannan group ɗin. Idan mutum zai ji, to ya saurara ya ji. Idan ba zai ji ba, ya bar mutanen da suke buƙatar su ji. Kairiya, na shiga cikin group ma na rubuta, dan Allah ki kashe mic. Yaranki suna kuka, ke kuma kina yin waya. Please a ringa duba sauran jama'a.
Gaskiya ba ni bace. Ni ban da yara.
Ah, to waye yake ta ihu?
Ba yaro ko ɗaya
Ke kaɗai ce mic ɗinki ba ki rufe ba, ke kaɗai ce.
To wallahi ba yaro, ni kaɗai ce.
To me yasa baki kashe mic ɗin ba? Ai in kika kashe mic ɗin, ke ma za ki fi iya saurara ki ji a nitse.
Amma ban da yaro.
Kuma kun ce kuna so a rinƙa recording, ina ta ƙoƙarin in yi recording amma ife-ifen yara da sauransu duk yana fitowa a ciki. Zaman editing ɗin ma ai aiki ne.
To afuwan, amma dai
A'a, shi kenan, kowaye dai, dan Allah dan Annabi, daga next abin nan zan yi ƙoƙari in duba ko in je ma a koya min.
insha Allah, insha
Gaskiya duk wanda muka ji magana daga cikin wannan ɗinsa za mu cire shi kawai.
Kin ga 'yar uwa, kawai ki kashe.
Eh, a'a, shikenan, mu muna so a ringa kashe mic saboda mu rinka saurara, zai amfane mu ko yaya muka ɗan samu wani abin, ai zai amfane mu a rayuwar zamantakewar mu. Mu ba yara ba ne ƙanana.
Ƙwarai kuwa.
To shine, dan Allah dan Annabi a yi ƙoƙari a rinka kashe mic.
Gaskiya ne.
Ai in kika duba idon wayarki za ki ga akwai speaker, akwai mic, akwai wani cross da suka yi, akwai hannu.
Insha Allah.
To gurin wannan microphone ɗin da take tsaye da wani ɗan jan layi da aka yi nan za ki taɓa. In kika taɓa nan shikenan, kin rufe abin nan mic ɗinki, ba za a ji ba. Gashi nan still ina jin gurgur. To bari mu gani idan muna da lokaci, idan da akwai wanda zai yi wani bayani ya ɗaga hannu sai a ba shi dama, ko tambaya za a yi ko wani abu sai a ba da dama a yi. In babu kuma sai mu ƙarƙare mu rufe sai Allah ya kai mu wani satin. Akwai wanda zai yi magana? To babu, sai in rangaɗa sallama kenan. To da alama dai babu ko da wata tambaya ce daga abubuwan da muka ji malam ya faɗa na irin ƙalubale ake cewa ba damuwa ba. Saboda haka mu ɗauke shi ƙalubale ne sai mu ga yadda za mu yi mu gyara lamuranmu gabaki ɗaya. Akwai wanda zai magana? To shi kenan, za mu ƙarƙare a nan sai Allah ya kai mu wani satin. Insha Allahu sai za mu samu wani topic ɗin mu zo mu tattauna a kai. Fatan in Allah ya nuna mana za a kashe microphone don Allah, don mu ji daɗin shirin sosai, da kuma in na ɗauka ni ma ba zai ban wahalar da zan yi editing na turo ba. Saboda na ga a wancan karan ana ta cewa da Allah inda akwai a turo, to ba ma iya samu ne yanzu, ni ma 'yan dabaru ne, in dabara ta yi to, in ba ta yi ba kuma shi kenan saboda hayaniyar da take fitowa. Ina wa kowa fatan alkhairi, Allah ya ba mu alkhairi. Malam, a huta gajiya. Har yanzu dai farfesun nan, madam, ki yi masa farfesu. Ki yi masa farfesu ya sha. Assalamu alaikum.